Zama wanda nake son ka, sama da san manzan Allah, annaba ɗan gata gunka. Na tuna sanda muna yara, komai baya sha kanmu, burin mu kurin mai wasa, inda rawa take canza mu, babu ruwan mu da soyayya, wanda ya zo shi ne namu. Komai ka ce mana mun ɗauka, babu fushi ka kuma damu, da haka ne muka zo yanzu, duk lamari ya canzawa. Idan asali na soyayya, ba zan bar al'ada ba. Idan ra'ayina alkhairi, ba zan manci mutunci ba. Idan burina ne ilimi, ba zan bar makaranta ba. Idan burina ne biyayya, ba zan zarce aya ba. Inda aka ce in tsaya, ba zan kauce ba. Koya ne zan daurewa, komai ne ba canzawa. Idan rama nake so in yi, ba zan ci komai ba. Idan sauƙi nake so, ba zan yi komai ba. Idan ra'ayina ne gata, sun ba zan wuce jimin ba. Idan kuma so na da salimin, sun ba zan wuce yunwa ba. Idan so nake ne kima, ba zan wuce sunana ba. Zan riƙe dukkan niyyata har abada ba canzawa. Na yi zuwa makarantar Allah har abada ban manta ba. Na yi rayuwa mai kunci, na ga dare ban kwanta ba. Na sa tsumma a jikina, duk lamarin ba daidai ba. Yarinta farkon girma, ba ka fita ba ka shigo ba. A hankali na fara har aka ce mana babba. A yanzu ina yin koyarwa cikin waƙen da na rerawa. Rayuwa akwai daɗi in baka yi mata sauri ba, za ka ji daɗin kowa idan baka yi masa shirme ba. Maganin na iya na saba, akan hakan ba da yin ba ba. Yarda abin da ka yau shi ne dai, ba sai ka bi na kowa ba. Yarda ka tsarkake niyya dai, ba zancen wani sabo